إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadisi na ƙarshe, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allahumma anfa'ni bima 'allamtani wa 'allimni bima yanfa'ani wa zidni ilma. Ya Allah, ka amfanar da ni da abin da na sani. Ma'ana Allah ka sa na amfani da abin da na sani. Wa 'allimni ma yanfa'ani, kuma ka sanar da ni abin da zai amfane ni. Wa zidni ilman, kuma ka ƙara min ilimi. Shi sa Allah subhanahu wataala da ya fara gaya wa manzon Allah abin da zai fara roƙo ya ce wa qur rabbi zidni ilman. Ka ce Allah ka ƙara min ilimi, ka ƙara min ilimi. Allah ya ƙara mana ilimi. A wa'annan hadisan za mu taƙaita da sharhin wal al'amalu bihi, aiki da ilimi idan ka samu. Idan ka nemi ilimi to yaya za ka yi aiki da ilimi, da haɗarurrukan rashin aiki da ilimi, da haɗarin canja niyya wajen aiki da ilimin. Musamman abu ukun nan. Kada Allah baka ilimin da ba zai amfane ka ba, ɗaya kenan. Idan kuma ka yi ilimin, ya za ka kai aiki da ilimin? Sai ka haɗa da ikhlasi. Na uku, in kai aiki da ilimin ba tare da ikhlasi ba, maimakon maka auren Allah, to shine tashi hankali. Sai mana ya ce athalitha, na uku, ad-da'watu ilaihi, kira zuwa ga Allah bayan ka yi ilimin. Kira zuwa ga Allah. Dole ne mutum, kamar yadda malam yake faɗa, a wannan zamanin kira zuwa ga Allah kamar ya zama wajibi ne ma akan kowa, saboda yawancin jahilci da muke da shi. Da haka muna da da'awa kala-kala. Farko, da'awa a cikin gidanka, da'awa a 'ya'yanka, da'awa a matanka, da'awa a maƙotanka, da'awa a unguwarka, da'awa a local government ɗinka, da'awa sannan da'awa a waje. Allah subhanahu wata'ala na cewa wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika hum muflihun. Tambarin wannan al'ummar da nasabar wannan al'ummar da kirarin wannan al'ummar su ne yasa suka zama mafi alkhairin al'umma. Su ne Allah ya ce musu wa'annan mutanen da suke ya'muruna bil ma'ruf, suke ba da umarni a yi abun kirki, wa yanhauna 'anil munkar, suna hana alfasha, wa ulaika humul muflihun. Amma yanzu zuciyarmu ta karye da yawa, imaninmu ya yi rauni da yawa, da muna ganin an abubuwa da yawa a local society ɗinmu suna faruwa, amma sai in ga cewa ba hakkina ba ne in yi magana, ko tsoro ya hana ka kai magana. A gaban ka yaro ƙarami ɗan shekara 19 zai zaro wuƙa ya kai wa ɗan uwansa ya karɓi waya, ka zo ka wuce wai saboda kana tsoro. Bacin Allah ya ce waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ulaika humul muflihun, masu haka su ne muflihai. Ka kasa yin magana, kana da bakin magana a neman kuɗi, kana da bakin magana a neman shugabanci, amma baka da bakin magana a wurin kare jini da kuma neman yardar Ubangiji subhanahu wataala. Ilimin ka bai maka amfani ba, ilimin ka bai maka amfani ba, la boko wala addini. In har ba za ka iya tsayawa, to wannan yaron da ya wuce ya ƙwace waya kana kallo, gobe in waye zai gani ya ƙwace waya? Yau ya wuce ka ƙi kwaɓarsa, ka ƙi sa baki a gano shi, a hana shi ko a daƙile shi ko a kama shi. Kuna zaune shagunan ku duka a buɗe, yara sun zo a ɗan sahu sun tsaya su uku su huɗu, sun shiga shago sun ce a miƙa musu kaya, kuna zaune tsallaken titi kun yi haka, kuna tsoron a yi magana a hudo ku da wuƙa da bata kai iyakacin nan ba. Mai yiwuwa a cikin mota ka kai akwai bindiga.
Mewa a jikinka kai ma akwai wuka, mai yiwuwa makocinka shi ma yana da shi, mai yiwuwa mai wancan kantin da ake fashi, kai kantin ka kana da abin da zaka kare, mai yiwuwa kana da namba wani dan sanda ko wani dan vigilante ko dan waye da zai zo ya kare. Da'awa ta zama akan kowa kenan. Bayan kira zuwa ga Allah da zaka yi, ka kare haƙƙin mutum, ka kare jinin mutum, duk ya zama da'awa. Ka kira abin da zaka ɗora mutane akan hanyar da za su samu Allah lafiya. Ilmantarwa ba lallai sai malami ba ne zai zauna kan kujera ya karantar, ba lallai sai malami ba ne zai shiga aji ya karantar. Duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa ballighu anni walau aya, ku yi da'awa a kaina, ku ga ya faɗi gaskiya a kaina ko da aya ɗaya ne. Ba lallai sai malam ko irin su Malam Muhammad an tashe su ku tafi Rijau, Niger State, ku je ku musuluntar ba, ko ku tafi Sumaila akwai mushrikai, ko ku tafi kaza. Ba shi ba ne da'awa. Da'awa shine saita mutum zuwa ga hanyar Allah, zuwa ga hanyar manzon Allah. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hi ahsan. Wannan ayar ta shafi kowa, ba lallai sai wanda ya ilimi mai zurfi ba. In ka san abin da ka sani, ko da aya ɗaya ne, kai daidai da sallah idan matarka tana yi ba daidai ba, gyaran da za ka yi mata sunansa meye? Sunansa da'awa. Idan ɗan uwanka yana kun haɗa sahu da shi, ya kasa haɗa sahu saboda bai iya haɗa sahu ba, ko yana sallah yana wasa, ana gama kai mishi magana, ka yi da'awa. Shine a Sheikh Bin Baz yake cewa a wannan zamanin da'awa ya zama farali ga kowa, kowane musulmi da musulma. Ya ce ad-da'watu ila Allah al'an fardu ainin ala kulli muslimin wa muslima, kullun bi hasbi qudratihi wa istita'atihi. Kowane musulmi da musulma dole ya tashi yayi da'awa ta kowane irin hanya. Wani zai yi karama, wani zai babba, ba karama ba babba, wani zai yi ƙaramin society, wani zai babban society. Amma ya ce kullun ala hasba qudratihi, kowa yana da nashi iyakan. A office ɗinka kana ganin ana almundahana, ka hana, ka yi da'awa, za ka samu lada. Kuna zaune an kawo maka takarda, ka karanta turancin, amfanin karatun bokon da kai kenan, dan ka kare addininka, dan ka kare mutuncinka, dan ka samu arzikin da za ka bunƙasa ka nemi aljanna. Duk wanda yake musulmi, wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, duk abin da yake dan neman aljanna yake yi. Ka zama professor, ka zama director, ka zama manager, ka zama emeritus, ka zama shugaba, ka zama sarki, wallahi ƙarshen gaya in an ƙure yi maka tambaya cewa za ka yi in mutu in shiga aljanna. An taɓa tambayan wani yaro shekararsa 10, an ce ko a lokacin yana primary 2, sai aka ce masa, yaro me kake so ka yi? Sai ce in na gama makaranta primary ina so in shiga secondary. Sai mai tambayan ya ce daga nan sai me? Sai ya ce in na gama secondary zan tafi jami'a. Ya ce daga nan sai me? Sai ya ce to ni ma sai na yi aure. Ya ce daga nan sai me? Ni ma sai in haihu. Daga nan sai ni ma sai in zama kaka. Daga nan sai me? Sai ce sai in mutu. Yaro ɗan shekara 10 da aka dinga daga nan sai me, daga nan sai me, shi kansa ya san daga nan sai mutuwa. Amma wani ɗan shekara 70 yana maka aikin wanda ba zai tunanin cewa zai mutu ba. Ya cire mutuwa a cikin ajandarsa saboda Allah ya ara masa rana, ya kai shekara 50 ko 60 ko 70 ko 80. A lokacin yana da biliyoyi, amma duk abin da ya zo kan teburin shi handama ake yi. Idan baka zama ambasada na musulunci a inda kake ba, to musuluncinka yana da question mark a kanka. Addini yana da question mark a kanka. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana da question mark a kanka. In ba za ka zama ambasadan addininka a waje ba, har za ta iya kaiwa lokacin da ake yin crisis na addini, idan kana cikin arna aka ce kai ma dan uwansu ne, suka ringa cewa wai kai ba a cikin su kake ba. Kai musulmi ne, dole ka yadda kai musulmi ne. Ko ka je ƙasar arna, ka yadda kai musulmi ne. Behave like a Muslim, act like a Muslim, be a good Muslim. A kowane irin addini akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza, masu halayya na mutanen kirki da mutanen banza. Ba shine zai sa a dinga tirsasa addininka saboda wani abu. Ka zama ambasadan addininka a ko'ina. Lokacin sallah yayi, kowaye zai zo ganin ka akan tebul ɗinka, tashi ka je kai sallah. Baka da wani uzuri, sai ka tashi ka je kai sallah. They will start respecting you saboda kana kusantar Ubangiji. Kai akwai arnan da zai kalle ka ya ce shi girmama ka ake saboda lokacin sallah za ka tashi ka je kai sallah.
Bai yarda da sallar kai tsaye ba, amma ya san wannan abin da kake addini ne, shi ma yana respecting nashi addinin. In har za a ce weekends, Lahadi, a soke komai saboda an yi wa arna kara su je su shiga coci su yi abubuwansu, kai ma dole a baka dama ka je ka yi addininka. To adda'awatu ila Allah. Ku fita kan in shigo abokanan da'awanmu da suke yanzu suke wa'annan ƙauyukan, yau suka tafi wani ƙauye sunansa Rijau. Na yi posting a social media, a Facebook yanzu. Billahi azim, duk wanda ya ga bidiyon nan sai ya yi kuka. Mata ne aka tara a Niger State gaba ɗaya, ɗaurin ƙirjin, ɗaurin ciki ma suke, ba ɗaurin ƙirji suke ba, daga kafaɗa su zuwa kansu zuwa duk a waje ike. Haka suke yawo ba takalmi, zani ne guda ɗaya kawai an rufe rabin jiki ne ana yawo. Allah ya taimaka aka samu wani gungun mata aka musuluntar, aka musu da'awa da hikima da wayo. Wata tsohuwa ta kusa shekara 80, idan ta ma fara rufewa, Allah ya taimake ta ta karɓi shahada. Wallahi al'azim. Haka aka dinga bin su, aka tara su, aka ce ke wace suna kike so? Ta ce ni a samu, ni na fi son Fatima. Wacce ya sunanta? Jumma. Ya wace suna kike so a mai da ke? Khadija. Wannan sunan ki fa? Kande. Wace suna kike so a mai da ke? Aisha. Haka aka tara su, duk wacce aka canza mata suna sai a ɗauki hijabi sai a saka mata. Zo ka ga yadda suke yin kyau a hijabi. Akwai wasu Muslim society haka na duniya a ƙasar London. Sai suka ɗauki motto ɗinsu shine ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'iza, kai kira zuwa ga Allah da hikima. To tunda ƙasar Turawa suna da damar da zaka iya tsayawa, kowane mahaukaci ba zai iya tsayawa a bakin hanya ya tallata hajarsa. Wani mutum kawai bubbling abu zai dinga ya aje mai kuɗi, wani mutum goge kawai zai dinga ya aje mai kuɗi, wani mutum kawai zai zo ne ya ta tsalle yana faɗuwa aje mai kuɗi. Sai suka zo da speaker su, suka sa Ƙur'ani, suka rage volume, ba su ma tara. Sai aka samu wani malami mai karatu mai kyau aka saka. Wani in ya zo wucewa sai ya tsaya ya ji, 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 sai ya tafi. Wani ya zo wucewa ya tsaki ya tafi. Wani ya zo wucewa sai ya ce me wannan waƙa ne me, ya tsaya ya ji haka. Da haka da haka ba a cewa kowa ufi. Da'awa kenan. Ƙarshe sai matan masu da'awan sai suka ɗauko irin a bayan nan tarha da ake sakawa haka ai haka ai haka, ba ma dogon hijabi ba ma, a'a kawai ki sa ki rufe gashin ki haka nan. Sai idan baturiya ta zo wucewa tana da mini skirt wanda ya ma rabin cinya da kuma sleeveless riga, in ta zo tana nan fafar fafar a gefen hanyar nan, sai su ce mata, "Sister, please, I want you to have this in your body, just a demonstration." Sai su ce okay, ba komai, da ke bature ba ruwansa, shi kawai shi komai a taɓa cewa shi ya beating record. Aka sa ɗaya daga cikinsu ta sa mata hijabin, ta zayyana mata shi, ta ɗauko madubi sai ta sa, sai ta kalla. Tana ganin fuskarta a cikin hijabin na kawai sai ta fashe da kuka. Ta ga hijabin ya mata kyau, sai ta fashe da kuka. Ɗaya kuma tana zuwa sai ta ce wallahi sai an bar mata wannan abin da yau ba ta dinga sa komai ba sai shi. Aka bar mata, aka ce ta tafi da shi. Wasu sun karɓi addini da haka, wasu kuma ba su karɓi addini da haka ba. Wasu sun karɓi addini da haka, wasu kuma ba su karɓa ba. Shirya ta Allah ce, shirya ta Allah ce. To da'awar ƙwanƙwasa gwada. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a da'awa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala wato wajibi ne, wajibi ne akan kowa, wajibi ne akan kowa. Komai kankancin karatunka ka yi da'awa zuwa ga Allah, komai yawan karatunka ka yi da'awa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Ko yaya ne, baka san kalin, baka san usulubin da zaka yi amfani da shi wani ya shiryu ba. Da yawa abokananka da kake yawo da su ko tsofaffin abokananka, akwai masu shan sigari, yi musu da'awa. Akwai masu shan shisha, yi mai da'awa. Akwai masu bin matan banza, yi mai da'awa. Akwai masu shaye-shaye, masu fita, yi mai da'awa. Da'awa ya ta shiga kowane irin aspect. Ba in an ce da'awa wai ka tashi da mota kana shiga kunya kunya, kana shiga ƙauye kana ashhadu, ana ashhadu Allah ilaha ana, ba shi ba ne kadai da'awa. Allah ya sani ba shi kadai ne da'awa ba wallahi. Karantarwa da'awa ne, wa'azantarwa da'awa ne, Kai, idan ka ga mutum bai yi daidai ba ma a masallaci, ka tashi ka yi tunatar akan zaman tahiya, ka yi da'awa, ka yi da'awa. Allah ka samu dace. Ibn Qayyim al-Jawziya yake cewa wala yakunu rajulun min ittiba'in nabiy sallallahu alaihi wa sallam haqqan hatta yad'u ila ma da'a ilaihi an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam al-basira. Mutum ba zai zama cikakken mai yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam cikakkiyar biyayya ba har sai yayi amfani da irin da'awar da Annabi Muhammad yayi, shi ma yayi wa wasu akan ilimi da basira. Kamar yadda na gaya muku, ba ka kiran mutane da ƙarfi ko kuma da faɗa ko kuma da zafi ko kuma da hantara. A shi sa aka ce ala basira, a bisa ilimi da basira da ganewa da hangen nesa. Na taɓa baku labarin wasu malamai guda biyu da suka so su yi wani tsoho da'awa. Gashi ya girme su, gashi kuma abin da yake yi ba daidai ba ne ba, alwala ne kawai yake kakakaka, ya gama ta da shafa kai rabin kan nan, an shafa kunne, an yi haka, an zubar, an tashi an tafi. Sai suka ce, sai ɗaya ya ce wa ɗan uwansa, kaga wancan mutumin abin da fa yake ba daidai ba ne ba, ya kamata mu je mu masa wa'azi. Sai ce to ya za mu yi? Duk mu je mu ɗebo ruwa. Sun yi sallah fa. Ya ce duk mu je mu ɗebo ruwa, mu zo mu zauna, kowa ya yi alwala mai kyau, mu ce kuma in an gama ya ci gyaran mu. Wannan ya ɗauko ruwa ya alwala, wannan ya ɗauko ruwa ya alwala. Tsohon da aka gama sai ya kasa bambanta, ya ce wannan alwalar da wannan alwalar duk iri ɗaya ce. Sai ya ce to ai ku yara kuma fi ni ma iya alwala. A ashe abin da nake yi kuskure ne. Shikenan sai suka ce to baba mun gode, suka tashi suka tafi. Daga ranar shi ma sai ya gyara. To haka ake yi. Amma ka buka ce baba abin da kake ba daidai ba ne ba, wannan alwalar kwata-kwata da kake, yaro kuma kai daga ina, tun kan a haife ka muke sallah ka, shikenan ka dora shi akan abin da ba daidai ba. Amma shi sa Allah ce bil hikima, tare da hikima. Kowane mutum akwai yanda yanayin yanda ake ma karanci mutum sai ka gaya masa abin da ya dace. Akwai mutumin da bai damu ba, ka gaya masa gaskiya. Akwai mutumin da kuma kifaɗi ne da shi, baya ɗaukar gaskiya, to ka zo masa da sigar shine mai laifin, in ya tafi in kuka rabu zai yi tunani. To Ibn Qayyim yake cewa babu mutumin da zai kama hanya a rayuwar nan ta yanzu, a wannan rayuwar da muke ciki, duk abin da ka fita akwai da'awa a ciki. Kai a ƙasar Saudiya yanzu in wani ya gaji ma ba zai iya tara mutane musu da'awa ba, kawai sai saka riga bayan la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, sai ya zo tsaya a gaban ka dan ka karanta ya samu ladan ka. Babu irin sticker da ba a yi mata da'awa, haka za a yi ta ɗebo su ana kama nan wurin. Amma na a jikin bango addu'a fita daga gida, wannan bangon kamar na addu'a cin abinci, din ya tunatar da kai ya samu ladanka. Ya haɗa broadcast na addu'a ko na bayani ko na karatu ya tura dan ya samu ladan da'awa, dan ya shiga cikin ladan masu ballighu anni walau aya. Tun safar ka tashi zuwa yamma, wa kai wa nasiha akan ya gyara kaza? Wa ka taba wa kai wa da'awa akan abin da yake yi kuskure ne? Wa ka ƙara ilimi ko da aya ɗaya ne? Shine abin da Ibn Qayyim yake faɗa, yake cewa dole yanzu duk wanda yake bin tafarki Annabi Muhammad to dole yi da'awa. Shine Sheikh Ibn Baz yake cewa a komai na rayuwar mu yanzu akwai da'awa, a komai akwai da'awa. A mota zaka hau sai kai da'awa, a gidanka sai kai da'awa, a office ɗinka akwai da'awa, a yanayin cin abincinka akwai da'awa, a yanayin mu'amala da maƙocinka dole akwai da'awa, dole akwai da'awa. Mun fahimta ko? Sai ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Tambarin da Allah ya iwa kenan, ya ce ku al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama khaira ummatin, ku ne mafi alkhairin al'umma wanda kuka fito a cikin jama'a. Ta'muruna bil ma'ruf, kuna ba da umarni a aiki mai kyau, wa tanhauna 'anil munkar, kuna hana munkari, wa tu'minuna billahi, kuma kuna imani da Allah. Kuna imani daidai da mutum zai zubar da bola a titi ka hana shi, kai da'awa. Mutum zai zubar da bola, malam da Allah taimaka ɗauki ka sa a cikin shara, haka ake yi. Allah ya sa mu dace. Don haka Imam al-Bukhari Allah ya kara masa yadda yake cewa, yake ya rawaito hadisi daga Abdullahi bin Amr bin Umar bin Amr cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ballighu anni walau aya, ku je ku sanar a kaina ko da aya ɗaya ne. Wa haddithu an bani Isra'il, za ku iya ba da labarin abin da ya shafi bani Isra'ila, wala haraja, babu laifi. Wa man kadhaba alayya muta'ammidan, amma duk wanda ya yi min ƙarya da gangan, Falyatabawwa maq'adahu minan nar, to ya tanadar wa kansa waje a wutar jahannama. Kawai ka je ka kirkiro magana, kai bacci ka tashi ka ce manzon Allah ya ce, to kai ne mafi girman makaryata. Kuma manzon Allah ya ce kan ka mutu ma in baka tuwo baka sa kanka ma cikin yan wuta kawai. Ai manzon Allah ne ya ce kaza. A ina manzon Allah ya ce? Ni dai na sani. To zaka baka za ka karyata manzon Allah ne? In ce manzon Allah ya ce, ka ce min ba haka ba ne ba, to baka san manzon Allah, ko kashe shi, ba san manzon. Ina ka samu to ka kafa hujja akan abin da ba haka ba? Shine manzon Allah ya ba da togaciya tun yanzu, ya ba da togaciya ce man kadhaba alayya muta'ammidan, ya ce ballighu anni walau aya. Kowa bai ce ya sahaba, ya tabi'in, ya ulama, cewa i kowane musulmi ya tashi ya je ya sanar akan manzon Allah, ya ballaga, ya je ya kai wa'azi na ilimi na addini, ko da da aya ɗaya ne. Ko aya ɗaya ne ka tashi yau ka tara mutane ka ce musu manzon Allah subhanahu wataala ya ce qum fa anzir wa rabbaka fakabbir. Kawai ka ce wa rabbaka fakabbir, ka girmama Ubangijinka, ko ka ambaci Ubangijinka, ko kuma ka girmama Ubangijinka, shikenan. Ko da aya ɗaya ne, shikenan, ka ƙara mutane girman Allah, shikenan. Aya ɗaya, jama'a, ku girmama Allah, mu ci gaba da girmama Allah, mu tsarkake zuciyarmu, mu yi wa Allah biyayya, shikenan. Na ajiye speaker, na tafi, na gama, zan samu lada. Ka shiga cikin mata, ko ce mata ku ji tsoron Allah, ku dinga rufe jikinku kuna tafiya. Allah, maza Allah ce kun fi yawa a cikin wuta saboda kuna kaza, kuna kaza. Salamu alaikum, na fita, salamu alaikum, shikenan. Amma yanzu duk wanda kake cikin su in abokan ka ne ba, idan ka ɗauko maganar manzo Allah, to gaya mana in dararan Ka'aba, kaga bangon ahalari, duk irin wannan kaga ana taimaka wani irin iskilanci malam. Ana sai shikenan, in sabon waje ne kai ka fara nasiha, sai a sa maka suna Ustaz ko na Allah ko menene, irin kalmomi marasa daɗi, ko a wurin su ne isgilanci ne. Wallahi duk wanda yake isgilanci da abin da Allah, da wanda yake da siffatuwa da kusanci da Allah, wallahi sai ya shiga wuta bai sani ba. Abillahi wa ayati wa rasulihi kuntum tastazi'un la ta'tadhiru. Shine Allah ya ce kada ku yi uzuri. Munafikai ma da suke tafiya da sahabbai a cikin yaƙi, sai ga sahabbai irin rawanin su yana kaɗa, sai su ringa caji rawanin wani, ai dariya, wai dan su cracking jokes. Sai Allah ya ce kar ku yi kanku uzuri, kun kafirta wallahi. Waye zai kalli manzan Allah ya mai shi abun wasa, ko ka kalli wani abu na Allah ka mai shi abun wasa, ko wanda isufatu da Allah dan ya ɗage wando ko ya ajiye gemu ko yana yin aswaki, ka ringa masa tsiya. Kuma ba wai kana faɗin sunansa a Ustaz, a Ustaz, ana lafiya, ya gajiya, ya da'awa, mutanen Allah, mutanen Allah. Ko a ce indararen Ka'aba, ko a ce masa bangon ahlari, ko a ce masa minal jinnati wan nasi, da ana faɗan irin wannan. Kai ne dan duniya, dan gaye, shi kuma wancan shine bai san duniya ba, jin daɗi ba, gware ne saboda yana kusanci ga Allah. Wannan kuskure ne wallahi al'azim, babban kuskure ne, babban kuskure ne. Duk wanda isifatu da Allah, shi sa aka ce cin naman malami ko masani ma kamar manzo Allah ce haramun ne ma, haramun ne. Allah ka sa mu dace. Muna da ragowar lokaci, Allah Ubangiji ya sa mu dace. Don haka bayan sani, bayan aiki da sani, shine ma da ya faɗa nau'in abu na uku shine kai kira zuwa ga Allah akan wannan sanin da kai. To hikima dan kaka tara wa kanka aiki, duk ranar da ka ji sabon karatu, abin da za ka fara yi, yi ƙoƙari ka yi aiki da karatun. Na biyu, sai kai kira akan karatun. Ko shiga gidanka kai, wancan kin ji wani sabon karatu da muka ji, an ce babu kyau a haɗa, babu kyau raba kurkurar baki da shaƙa hanci. Ni ban san wannan ba. Ta ce, au haba, baka sani ba, an mu islamiyya mu an koya mana haka, ai ba a haka ka sannan ai haka, a'a, ruwa ɗaya ake haɗawa, ai haka, ai haka, ai haka. Allahu akbar, to na ƙaru yau, alhamdulillah. Gobe za ka yi alwala sai kai me? Sai kai wannan ɗin ba wancan ɗin ba. Da haka yanzu ka sani, ka yi aiki da sanin da kaga wani na warewa, sai ka gaya masa me ya haɗe. Ka yi da'awa zuwa abin ko baka yi da'awa zuwa abin ba? Ka yi da'awa zuwa abin, shikenan, ka samu ladan abin, kuma kai ma ka samu ilimi akan abin.